Da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa me? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ne qul ya ahlal kitab, ce ya ku mu abota littafi, ta'alu ila kalimatin, tahu zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wannan kalma tana da tsakanina da tsakaninku, Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa me sai Allah. Allah na abu da, kun ga ke an sauke kowa, shine ma'anar la ilaha. Allah na abu da, kada a bauta wa kowa, shine ma'anar la ilaha. Allah na abu da illallah, kun ga shine ma'anar illallah. Kun ga rukunai biyu a nan ma sun fito. Allah na abu da rukuni na farko shine la ilaha illallah. Kun ga rukuni na biyu shine illallah. Wannan shine in ka haɗa shine zai baka la ilaha illallah, la ma'budu bi haqqin illallah. Waɗannan ayoyi suna ƙara bayyana maka ma'anar la ilaha illallah. Shine isa muka ce suna da rukunai guda biyu, nafiyan wa isbatan. Rukuni na farko shine mai nafiyan, rukuni na biyu kuma shine isbatan. Rukuni na farko shine nafiyan, korewa, kun gane ai, ko saukewa, korewa. Rukuni na biyu shine mai illallah, shine muka ce a isbatan, tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. To shi saka muka ce mai la ma'budu bi haqqin illallah, shine ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah, wacce ita ce mai alkalimatu tauhid. Shine wa ma shuruɗuha, menene kuma sharaɗai, menene sharaɗai na wannan kalma ta la ilaha illallah? Ai tana da sharaɗai. Yanzu alwala tana da sharaɗai, sallah tana da sharaɗai. Idan kai sallah ba alwala, ai baka da sallah. Idan kai alwala ka je kai fitsari ko ka je kai toilet ko kuma kai tusa, baka da alwala. Ma'ana wannan alwalar ta karye. To haka zalika, ko da a ce kana iƙirarin la ilaha illallah, to kuma akwai abin da idan ka aikata su, akwai sharaɗan da idan baka cika su ba, kun gane, ko kuma ka cika su daga baya ka zo ka saba musu, to wannan kalma ta la ilaha illallah ta rushe. Kamar yadda idan kai sallah ba alwala baka da sallah, saboda mai alwala sharaɗi ne, sharaɗi ne daga cikin sharaɗin sallah, kun gane. Haka zalika ita ma wannan la ilaha illallah ɗin tana da sharaɗai. Dole a matsayinka na musulmi sai ka kiyaye waɗannan sharaɗan gaba ɗaya. To yanzu bara mu shiga cikin waɗannan sharaɗan. Sharaɗi na farko shine al'ilmu, al'ilmu bi la ilaha illallah. Sharaɗi na farko shine ilimi. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fa'alam annahu la ilaha illa huwa. Kun ga sharaɗin ilimi ya zo kenan, fa'alam ko ai ya amuru nabihi. Allah subhanahu wata'ala me yana umartar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya alamu annahu la ma'budu bi haqqin illa Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kun gane, wannan shine sharaɗi na farko, shine me al'ilmu bi la ilaha illallah nafiyan wa isbatan. Dole sai da ilimi zaka san me zaka kore, sannan kuma me zaka tabbata. Idan baka da ilimi, dole sai da ilimi me zaka san nau'ika na ibada, kun gane, sannan ka kore wa duk wani wanda ba Allah ba, sannan ka tabbatar wa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane? Kun gane? Shi sa lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da ya zo ya ce, da ya zo ya fassara la ilaha illallah da Hausa, kowa a Najeriya sai da ya ruɗe. Ka ji wannan ya ce ai ya zagi manzo Allah, wannan ya ce ai ba usulubi, ai kaza. Kawai fa haka ya ce la ilaha illallah, daga wannan babu wani abu da ya ƙara. Kawai fassara ta da yaren da kowa da kowa zai gane. Haka ya ce ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Kadirani, ba ma neman taimakon wane ne ɗayan, ya ce ko na manzan Allah ba a nema. Sai ya ce mai a gaba? Sai ya ce sai na Allah. To a wannan shine, kun ga kamar yadda muka faɗa muku, muka ce la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu. To daga Idris ya zo ya ce ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Kadirani, ba na neman taimakon wane ne ɗayan, sannan ya ce Ko na manzon Allah. Kun ga kenan ya ce la ilaha illa la ilaha, ya tabbatar da rukuni na farko kenan ko? Sai ya ce illallah, sai ya ce sai dai Allah. Iya abin da ya faɗa kenan, amma kowa ya ruɗe. Saboda me? Saboda mutane sun rasa wannan ilimin. Shi yasa sharaɗi na farko na wannan kalma ta la ilaha illallah, wacce ita ce muka ce alkalimatu tauhid, shine ilimi. Kun gane? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljannata. Da ya ce man mata wa huwa ya'lamu, wannan irin sani ne? Saudi Arabia ba sun je World Cup ba? Sun je World Cup, har arna sun ga la ilaha illallah. Yanzu ko Donald Trump, Donald Trump ake ce mai ko, shugaban ƙasar Amerika, ko shi yanzu in ka ce masa, in ka nuna masa la ilaha illallah, zai ce ma ya santa. Wannan ita ce kalmar da ake, wannan ita ce kalmar musulmai, ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita. Ya santa ko bai santa ba? Amma wannan sanin nata ya sa ya shiga cikin wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man mata huwa ya'lamu. Ya'lamu a nan al-ilmu, al-ilmu al-yaqin, ilimin tabbas. Dole sai ka san la ilaha illallah ilimi na gaskiya, ma'ana nafiyan wa isbatan. Kun gane? Ba kawai wai mutum wai in ya san la ilaha illallah shikenan wai in ya mutu ya shiga aljanna ba, a'a. Kun gane ai? Wannan shine. Shi yasa da yawa yanzu mutane za ga suna rudewa. Kun gane? Da yawa kuma mutane musulman wannan zamanin namu, da yawa za ka ga har yanzu ba su fahimci me la ilaha illallah take nufi ba. Kun gane? Ba su gane ma'anar la ilaha illallah. Da yawa daga cikin musulmai ba su gane ba. Shi yasa za su iya zuwa su ce ma, za ka ga mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, to a kuma gefe ɗaya yana neman taimakon wani shehu, taimako na ibada, yana neman agaji na ibada a gurin wani shehun shi ko wani malamin shi ko a gurin wani annabi manzo ko gurin wani mala'ika makusanci. Kun ga ai bai gane ba. Su ran Maka wanda manzo Allah sallallahu ya fama da su, Abu Lahab, ai sun san abin da sun san ma'anar la ilaha illallah. Shi masu salama ya zo kira su zuwa ga wannan kalma, sai suka ce masa me? Aja'alal alihata ilahan wahida? Ya Muhammad, yanzu ka zo mu sanya Allah subhanahu wata'ala ya zama guda ɗaya, Allah ya koma ɗaya. Aja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Sai suka ce wannan abun mamaki ka zo da shi, yanzu a ce Allah gaba ɗaya guda ɗaya ne kawai, a mai da Allah ya koma ɗaya. Kun ga kenan sun san in suka ce la ilaha illallah, to duk wani wanda suke bauta koma bayan Allah sai sun sauke shi, sai sun tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shi sa mutanen annabi su ma me suka ce? A qalu ajitana li na'budallaha wahda wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Kun ga kenan sun gane ma'anar la ilaha illallah, da idan ka ce la ilaha illallah to sai ka bar bautar duk wani wanda ba Allah ba, iya Allah zaka bautawa. Sai ka bar bautar iyaye da kakanni. Kaga mutum ya zo yana ce maka wai ai iyayenmu kaza, iyayenku kaza, iyayenku annabawa ne, iyayenku an aiko su. Kuma wannan tun jahilan farko abin da suke cewa kenan. Ka zo ka ce abota Allah shi kadai, sai su ce maka ai iyayenmu ma ga abin da suka yi. To me ruwanmu da iyayenka? Kai dai yanzu da ilimi ya zo maka, in ba ka yi aiki da shi ba, wallahi sai ka tafi wuta. Kuma wannan ɗabi'a ce ta tun jahilan farko. Shi yasa ko Fir'auna da ko Annabi Musa da Allah da ya zo gurin annabi da gurin Fir'auna, Allah ya turo shi gurin Fir'auna, shi ma da ƙarshe sai ya ce masa me? Qala fa ma balul qurunil ula. Kun gani, shi ma sai yake masa magana akan mutanen da suka wuce. Yanzu kenan kakanninmu da iyayenmu duk batattu ne. To har yanzu idan ka zo ka ce a bautar Allah shi kaɗai, a daina bautar duk waɗannan yan iskan shehunnan, a daina bautar duk wani wanda ba Allah ba, a daina bautar annabawa, sai ga mutum ya zo yana ce maka to yanzu iyayenmu fa. To wannan shine abin da mutanen annabi suka faɗa, wannan shine abin da kafiran Maka suka faɗa. Qalu ajitana li na'budallaha wahda, yanzu ya Hudu ka zo ne mu bauta Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar duk abin da iyayenmu da kakanninmu suke bauta. Kun ga kenan sun san ma'anar la ilaha illallah. Idan suka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah, to dole dole sai sun bar bautar Abubuwan da iyayensu da kakannin suke bautawa. Dole sai sun bauta Allah shi kaɗai. To amma yanzu saɓanin yanzu musulman yanzu, kaga mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma a gefe ɗaya yana bautar wani wanda ba Allah ba. Ma'ana yana zuwa in ya shiga cikin masifa yana kiran wani wanda ba Allah ba. Mutum ya shiga cikin masifa yana neman agaji na ibada a gurin wani wanda ba Allah ba, ko mutum yana neman taimako a gurin wani wanda ba Allah ba, bisa ayyukan Allah ne sai dinga zuwa yana neman taimako a gurin wani wanda ba Allah ba. To wannan shine sharaɗin la ilaha illallah, sharaɗi na farko. Ai akwai wani a Kano da yazo yake cewa wai wa ya ce muku akwai wani sharaɗin la ilaha illallah? Ga su nan a Qur'ani da hadisi, sharaɗai na la ilaha illallah. Kai yanzu ka yadda sallah tana da sharaɗai, akwai abin da idan baka cika shi ba a sallah, sallar ka bata cika ba, baka da sallah gaba ɗaya, ko kuma akwai abin da idan ka yi shi a sallah ma sallar ta rushe gaba ɗaya, amma baka yadda tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi ba, baka yadda akwai abin da yake rusa shi ba. Da Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, wannan me yake nuna maka? In an musulunta ana iya kuma a koma, ana iya kuma yin ridda. To waɗannan sharaɗan dole dole sai kowa da kowa ya kiyaye su. Wannan sharaɗi na farko shine ilimi. Dole sai ka ilimi zaka iya kore, sai ka ilimi zaka iya kore duk wani, zaka iya kore bauta ga duk wani wanda ba Allah ba. Domin me? Sai ka san bautar sannan zaka kore wa Allah subhanahu wata'ala.